Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawuna Jarabtata, wanda Mama Shakur ta rubuta, ni Mama Hanifa da yake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Bi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawuna Jarabtata, kashi na 62. Cikin mugun tausayin Dad, saboda yanda yanayin shi yake da duk wani mai imani sai ya tausaya mai. A hankali Du'a ba tare da ta kawo komai ranta ba, ta kai hannayenta duka biyan ta ɗaura a kan hannun shi da ya riƙe mata ƙirji da shi. Tana ƙoƙarin ɓamɓarewa. Cikin muryarta da ke rawa sosai ta ce, "Dad, gani nan, ga hannuna nan." Ta magana tana fisge hannun nashi duk da ya ƙi cirewa. Ganin haka ya sa wani irin nishi ya fara, ya wani cafke cibalankenta gamgam ta sama riga ya riƙe kamar bai ma ji maganar da take mai ba. Cikin gushewa hankali ce, "Du'a, saurare ni ki ji, wasiya zan bar miki." Gyaɗa mai kai ta yi tana ture hannun shi, amma ya ƙi turuwa mata. Ta saki kuka kawai, ganin sosai take so ta fisge hannun shi yasa ya wani irin fara tari. Tarin da ya fara yasa da sauri ta sauka daga kan gadon, ta maruɗe tana ture hannun shi, tana son ta je ta kira mutane, amma ya ƙi bari. A ruɗe ta ce, "Dad, sake ni na je na kira Ammi." Da wani irin sauri ya yunƙuro kamar irin wanda ake shaƙe shi ɗin nan yana kokawa, ya fisge wuyan shi kawai, ya fisgo da afu sai ƙirjin shi ta faɗo. Kafin ta mayi yunƙurin tashi, ya wani irin ƙanƙame ta a ƙirjin shi yana nishi sama sama yana shafa mata baya da hannu ɗaya kafin ya yi placing hannun ɗayan kan mazaunanta. Wani irin nishi ya yi salati kamar wanda mala'iku mutuwa suka zo mai. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asad, ka sha daɗi. Wayyo Allah na, zan mutu, sun zo." Wani kalan tsoro da Du'a ta ji yasa ta kurma ihu ta kwaɗa shi. Ganin yaƙi sakinta ya ƙanƙame ta, gashi kamar ma baya hayyacin shi, yasa ta sake ihun. "Ammi, grandma!" Da wani kalan mugun sauri Dad ya sake ta, ta tashi da saurinta. Daidai grandma ta buɗe ƙofa ta shigo da sauri tana kallon Du'a da har gyalenta ya cire ya faɗa a ƙasa. Ta ce, "Lafiya, Dad? Lafiya, Dad?" Du'a ta nuna mata Dad da ke abu kamar wanda zai shura yana sakin salati har lokacin. Da wani irin sauri grandma ta zo wajen ta ce, "Ina su Asad?" A hankali ta ce, "Ya aike su ofis ɗin shi." A hankali grandma ta ce, "Wuce ki je falo, bari na kira su Asad ɗin a waya." Gyaɗa mata kai ta yi tana tafiya a hankali. Ta zo ta gefen ta za ta wuce, jiri ta ji tana ji, da sauri ta baya. Hakan ya sa grandma ta riƙe mata hannu da sauri. Jin jikinta zafi yasa ta ce, "Subhanallahi, you are also sick, Du'a, ina zuwa." Ta yi magana tana riƙe ta da kyau, sannan ta yi dialing number Asad, yana ɗauka ta ce, "Asad, ku dawo gida now." Ta katse wayan sannan ta kwala masu Rahima kira. Ji Daddy ya yi kamar ya tashi ya soka ma grandma wuƙa a ciki. Shigowa suka yi sannan ta ce, "Rahima, ku zauna a nan kafin su Asad su zo, bari na koma wajen amin ku. Du'a ma bata da lafiya, ku dinga tofa ma babanku Suratul Ikhlas." Har ɗakin su Rahima ta kai ta, sannan a hankali ta zaunar da ita akan gadon. Ta shafa fuskar ta tana kallon ta cike da tausayi ta ce, "Kin cika kuka, Du'a. Don't worry, Dad will be fine. Ga kike ma ba lafiyan ba, kin cika kuka. Kwanta ki huta, tafiyan da kike ta yi will make your pain worse. Just relax." Murya can ƙasa ta ce, "Grandma, ni gidanmu zan je na kwanta a ɗakina." Buɗe idanu grandma ta yi ta ce, "Babu ruwana da mijinki, ga gidanku nan yanzu, bari na koma wajen Ami. An jima idan Asad ya zo kika tambaye shi ya barki, sai mu je gidan nawa, na ma gasa miki naki na baki wasu magungunan." A hankali ta gyaɗa ma grandma kai, ta wuce ta fita daga ɗakin. Turo baki ta yi ta tashi a hankali tana tafiya da ƙyar kamar dole ta fice daga ɗakin. Sauka ƙasa ta tafiya daga gate sannan ta shiga gidansu. Ba ma ta tsaya neman su Razika ba, ɗakin ta ta wuce. Magariba ta yi sannan ta zauna a bakin gadon da ƙyar tana jin wani kalan zazzaɓi. Ta gaji da abin da Asad ke mata ɗin nan. Allah sa ma kar ya san ta zo nan ɗin ya biyo ta. Ana kiran isha'i ta yi sannan ta tashi ta hau kan gado. Muryar grandma ta ji a gaban ɗakin ta sannan ta buɗe ƙofa a hankali. Har ido suka yi ta ce, "Shine kika zo nan ko? Kya gamu da mijinki." "Ai grandma," ta yi magana tana shigowa cikin ɗakinta, sai ga su Razika sun shigo da wani bahon ruwa haka na magani.
A baya grandma ta sa suka ajiye, sannan suka fita daga ɗakin suna sata kallon Du'a da suka ga idanunta sun kumbura suntum. Grandma ta ce, "Bari a kawo miki kunu ki sha, sai mu je bayi." Kunun aka kawo mata, aiko ta sha sosai don yayi daɗi. Tana gama sha, grandma ta kai ta bayan wani lafiyayyen gashi ta mata, sai da ta kuka, amma tana gama mata wani daɗin jikinta ta ji. Grandma ta barta ana yi mata, ta ce wanka. Wanka ta da ruwan zafin, sannan ta fito. Wani tsohon rigar baccinta black da ta ɗauka ta saka, sannan ta hau kan gadonta a hankali ta kwanta. Sai wajajen ƙarfe 1 na dare sannan suka samu Dad ya bacci yana riƙe da hannun Asad da Sharif. Dan ya ce kar wanda ya tafi ya bar shi, ya yi alkawarin ba zai ƙara bari Asad ya kwana da ita ba. A hankali Asad ya zame hannun shi ya miƙe tsaye cike da damuwa, sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Sharif na bin shi da kallo ba tare da ya ce komai ba. Flat ɗinsu ya tafi, ya shiga ɗakin shi da ke gyare tsaf tsaf tsaf. Bayi ya shiga yi wanka, sannan ya fito ya buɗe wardrobe ɗin shi ya saka pajamas na ya dawo ya kwanta a kan gadon shi a hankali yana kallon silin. Ɗan tsaki ya yi, sannan ya gyara kwanciyar shi zuwa ɓangaren dama ya sake yin shiru. Wani kalan mugun tsaki ya ja, ya juya yana facing left ɗin shi, sai kuma kawai ya tashi tare da jan filon da ya kwanta a kai, ya wani jefar ƙasa, ya fitar da iska ya ce, "Damn it." Duk ta inda ya kwanta ƙamshin Du'a yake ji, kwanciyar ma ya ƙi mai daɗi. A hankali ya ɗauki wayar shi ya kalli time ɗin da 1:30. Tsaki ya ja, yanzu sai kawai ya kama tafiya gidan grandma. This is middle night na gaskiya. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan a hankali ya kwanta, ganin ina zai iya mutuwa ya sa da sauri. Ganin zai iya mutuwa ya sa da sauri kamar wanda aka tsikara ya tashi sauka daga kan gadon, ya sa bedroom slippers ɗin shi, ya fito da gudu-gudu yake sauka daga step ɗinsu, ya buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin, ya yi compound direct gate ɗinsu da aka kulle ya ja ya buɗe. Duk securities ɗin gidansu na kallon shi ya fice abin shi. A gaban gate ɗin a gidansu grandma ya tsaya, wani mugun tsaki sannan ya yi knocking ƙofar daga ciki. Security ya ce, "Waye?" A hankali ya ce, "It is Asad." Da sauri gateman ɗin ya leƙo, ganin shine ɗin ya sa ya buɗe gate ɗin. Asad ya shigo cike da girmamawa ya ce, "Sir, hope all is well." Ko kallon shi Asad bai yi ba ya wuce ciki. One thing is ya san grandma bata cika kulle ƙofar falo ba. He just hope bata kullen ba. In ta kulle, he is doomed. A hankali ya sa hannun shi kamar ɓarawo ya murza handle ɗin. Jin abu ɗaya ya sa har wani ajiyar zuciya ya sauke ya shigo. Shigowa ya sadaf sadaf ya maida ƙofar shi ya rufe a hankali without making one single sound. Sannan ya yi step da sauri a gaban ɗakin Du'a ya tsaya. A hankali ya sa hannun shi akan handle ɗin ya buɗe ƙofar. A hankali ya shiga. Da sauri ya maida ƙofar ya rufe tare da sa key ya kulle. Sannan ya kalli ɗakin, yadda ɗakin ya duhu babu haske sosai, sai ɗan hasken bedside lamp ɗinta da yake a kunne, very dim. Wani irin limshe idanu ya buɗe, sannan a hankali ya wajen gadon. Yana kallon ta yadda ta buɗe kafafunta tana bacci peacefully. Ga 'yan rigar da ta saka ta ɗage tana daidai cibiyanta. Yana ganin well shaven, clean, smooth abubuwan wall ɗinta. Bata saka pant ba saboda zafin da yake mata. Wani kalan motsi gaban shi yayi, murya can ƙasa ya ce, "Is this how you sleep, little baby? Idan wani ya zo ya gan mini ke fa haka?" A sannan a hankali ya taho hawa gadon yayi. Ya tsuguna, duk da babu haske sosai, but he could see the halittarta. Ciwo da ya ji mata ya warke, sai uban kamshi da wajen ke yi. Wani irin haɗiye miyau yayi, sannan a hankali ya kai kanshi wajen ya ɗaura bakin shi akai ya fara sha yana sauke ajiyar zuciya kamar maye. Wani irin buɗe idanunta ta yi tar jin ba ma ta san me take ji ba. Wani kalan daɗi da take ji a gabanta ya sa ta wani miƙa ta ce, "Mm," tana ƙara wage mai ƙafa. A hankali yake lashe tun daga can ciki ɗinta har zuwa wajen. Murya can ƙasa ta ce, tana kai hannunta zuwa saman kan shi tana kama tulun gashin shi tana danna kan a wajen da kyau, don ita duka tunaninta ma mafarki take. Murya can ƙasa ta ce, "Wayyo daɗi wallahi." A hankali bakin shi na wajen ya ce, "You love it?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Yes, wallahi da daɗi sosai." Asad ji yayi kamar ya mutu. Wani kalan ya galgala ya shiga yi da ya sa Ta wani bankaro mai tana danne mai kai a wajen kamar za ta suffocating nashi, yasa ya wani ja halittar nata da lips ɗin shi. Wani mahaukacin ihun daɗi ta saki, "Wayyo Allah na, daɗi, zan suma." Da wani irin sauri ya dago kan shi, ganin idanunta a rufe yasa ya taɓa fuskar ta cikin raɗa-raɗa, muryar raɗa ya ce, "Ke." Da wani irin sauri ta buɗe idanunta tas. Ganin Asad ya sa da wani sauri ta kalli ɗakin, sannan ta kalle shi. Hannu ya ɗaura akan labbanta ya ce, "Stop screaming, muna gidan grandma." Wani irin ture shi ta yi tare da jan kafarta, ta sauka daga kan gadon da sauri ta hanyar ƙofa ba tare da ta ce mai komi ba. Da wani kalan sauri ya dirko daga gadon da uban halittar tashi ɗin shi da ya tashi ta cikin wandon shi, ya kamo hannunta kafin ta ƙarasa ƙofar ya ce, "Where do you think you are going?" Dan juyowa ta ta kalle shi a hankali ta ce, "Wajen grandma zani." Yana wani irin mayan kallonta, barin ma kirjinta da ke bouncing don ba ko riga bata saka ba. Ya ce, "Okay, bari na karɓi haƙƙina tukun sai na tafi." Da sauri ta kallai, gira ɗaya ya ɗaga mata ya ce, "Yes." "Na gaza bacci, ina buƙatar ki." Wani rarautai da idanu ta maƙe mai kafaɗa, hankali ta ce, "Baka yi da safe ba." Wani irin fisgo ta yi ta faɗo jikin shi, ya wani grabbing ɗin mazaunanta yana matsawa ya ce, "Yes, and I still want to some now." Da sauri ta goge hawayen da ya zubo mata ta ce, "Ya Asad, ni bana so, please ka bar ni na tafi wajen grandma." Wani irin juya ta yi ya kifa ta da jikin bango kamar yadda police ke yi idan za su yi arresting ɗin mutum, ya ce, "It is a lie, it is a lie, kina so. Yanzu nan kika gama ihun daɗi when you are felt my mouth on your small baby." Ya yi magana yana wani irin ɗage mata gira riga sama, ya kamo hannunta duka biyan ta baya ya riƙe kamar wanda zai sa mata ankwa. Ya riƙe haɗi da rigar, sannan ya sa hannun shi ɗaya ya ja wandon panjami ɗin shi ƙasa, ya kama wannan uban long halittar nashi da ya miƙe sanɓal ya kai yana neman raman kafin ya wani irin tsira mata. Wani irin fashewa ta yi da kuka jin bala'in zafi. Da sauri ya kai ɗayan hannun shi ya ɗaura akan bakinta kar ta tona mai asiri this tsakar dare. Sannan ya ƙarasa turawa. Wani irin bankarewa ta yi jin har ƙwaƙwalwa ta ji kamar ya taɓa wani bango a wajen. This is the first time da take jan haka. Yau da safe da shekaran jiya gabaki ɗaya azaba ta ji kamar yana kashe ta. Yanzu kuma da zai shiga mugun zafi ta ji, amma kuma bata san me ya faru ba, kamar ya taɓa wani abu. Wani kalan shockness na daɗi ta ji a brain ɗinta. Cikin wani kalan murya da ke bala'in trembling sabida yanda namomin wajen suka yi mugun tsuke shi kamar suna dafa halittar tashi, ya ce, "Baby, are you ready? It's going to be a mad tremendous, right?" Ya yi magana yana ƙara danne bakinta da kyau, ya kama hannunta gamgam sabida kar ta ƙwace kanta ko kuma ta mai ihu. Sannan a hankali wani jawo halittar tashi waje gabaki ɗaya, sannan ya zuba mata shi ciki da wani mahaukacin gudu. Ji kake yi pat mara shi ya daki mazaunanta. Wani irin rintsa ido ta yi gamgam tana gyara kafafunta da jiki suna rawa. Ta farko farko da take jin zafi, amma da ya shiga ciki kamar akwai wani abu da yake tabawa, wani mashahurin daɗi ta ji na jaraba. Ƙara fito da shi waje yayi da gudu, ta sake rintsa ido don idan zai shiga zafi take ji, sai ya shiga sana ta ji daɗin. Sannan ya kuma soka cikin wani irin gudu ya ɗakin mata madaɗiyar. Ji ta yi maranta ya tsinke. Da wani irin sauri, ko ina jikinta na rawa, ta ture hannun shi, bakinta na rawa, in crying tone ta ce, "Ya Asad, ka daina fitowa da shi waje, zafi wajen." Murya can ƙasa ya ce, "A ciki fa, baby na?" Hankali ta ce, "Da daɗi." Wani kalan murmushi har ga Allah, he loved the fact that Du'a bata da wayo. He will enjoy this girl to the fullest. Bakinta ya ce, "Ok, zan daina fitowa da shi saboda ya daina miki zafi, but stop crying, stop crying for me, kin ji?" Da sauri ta gyaɗa mai kai. Ciro halittar nashi ya kamo hannunta ya ce, "Come here." Ya sa ta a jikin shi, sannan ya wani zage rigar ta ya cire mata, ya wani cafke cibulankenta a bakin shi ya shiga sha. Mugun narkewa ta yi a jikin shi kawai. Ita daɗi take ji, bata da explanation sama da haka, sai ƙara bankaro mai ƙirji take yi. A hankali ya kama hannunta ya ɗora a kan shi ya ce, "Caress my heart." Gyaɗa mai kai ta yi.
Ya kwantar da ita akan gadonta, yana samanta yana shan cibalankenta. A hankali take shafa mai kai. Wallahi ba ƙaramin fighting kan shi yake yi wajen karya ihu a gidan grandma ba, sai uban ajiyar zuciya kawai yake saukewa sosai. Ya sha cibalankenta lakur, ba gardama ba komai, sai ma ƙara bankaro mai da take yi tana shafa kanshi. Tun tana tura hannu cikin gashin shi sannan ya ɗago yana kallon fuskarta. A hankali ce, "Don't scream, okay?" Ya gyaɗa kai ta yi a hankali tana kallon fuskar tashi. A hankali ce, "Bari ne maki mara zafi." Gyaɗa mai kai ta yi, jikinta ya mutu duka. Ƙafafuwanta biyu da ya ɗaga sama, sannan ya zo bayanta kafan ya tsaya. A hankali ya kwanto da kafafunta samanta, sannan ya sa hannun shi ya kama halitta tashi zuwa kan ramin ya tura. Ya ji ta yi da fuskar ta za ta fashe da kuka saboda zafi. Murya can ƙasa ta ce, ya ce daurewa ta yi dan gyaɗa mai kai ta daure, ya tura ciki duka, sannan ya ɗan kwanto kan kafaɗarta kamar wanda zai yi press up, ya ce, "Don't make any noise." Gyaɗa mai kai ta yi da ƙyar kafin a hankali ya wani gyara ya fara aikinsa in super way fast kamar mahaukaci. Tunda Du'a take bata taɓa sanin something like this exist ba. Ji ta za ta shiɗe, hannunta ta kai ta taushe bakinta ta hana kanta magana. Akwai wani abu da Asad ke taɓa mata da yasa ta ji za ta bar duniya, idanunta na juyawa. To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.